Ashe fasikai za su ci nasara a jihar Kano? Kano gari ta musulmai. Gashi can burinsu ya cika, don har na tsinci wa'yansu bidiyoyi na wa'yansu 'yan daudu da kuma karuwai suna bidiyo suna nuna farin cikinsu. Sheikh Daurawa ya yi murabus da kujerarsa a matsayinsa na shugaban hukumar Hizba. Lalle Abba, a dalilin maganganun da kai na cin fiska na karya gwiwar Sheikh Daurawa, ya yi sanadiyyar fitowa Daurawa ya yi magana cewa ya yi murabus, kuma ya yi maka fatan alkhairi. Kuma ya jaddada wannan abin kayi sa ne a lokacin da ma baya ƙwaryar garin Kano, yana Kaduna domin taro wajen ɗabbaka hanyoyi na addinin Musulunci. Kawai sai dai tsincen bidiyo ya yi na muryarka yana yawo inda kake maganganu a kansa, kake kuma ƙorafi akan hukumar Hizba. Lalle wannan maganganu da kai, kayi magana ne don kan kare 'yancin ɗan adam. Magana ne ta maganar human rights activist. Ina so ku gane, wai shin kan human rights Musulunci take yaƙa ko shaidanci take yaƙa? Amsar shi ne human right duk inda Musulunci yake yaƙanta take yi, amma al'umma ba kowa ke iya ganewa haka ba. Ana zuwa muku ne da annabi a baki, Fir'auna a zuci. Lalle maganganunka ko da gyara ne, yana da kyau da ka zauna da Sheikh Daurawa, kun yi zama da shi, zama na sirri ko zama na fahimta, kai da shi da shi da hukumominsa, wato kwamandodinsa. Amma ka zo ka tsaya a bainin jama'a ka yi magana aka ɗauka ana yawo da shi. Ai lalle ko idan Daurawa ɗan halak ne kuma yana yi ne don Allah ba don kai ba, ya kamata ya sauka, kuma ya sauka. Hakan shine daidai. An barka da jihar, ka ɗauko wanda za ka saka a jihar Kano, ka yi controlling ɗinsa. In an je inda za a kama fasikai, ka kira ka ce a bari, naku ne koko ba naku ba ne. Ina so ka sani, a wannan maganganu da Abba Gida Gida ya yi, masoya waɗanda suke ƙaunar Abba lallai za su goyi bayan Abba akan wannan karo. Amma ku sani, dukkan wanda ya goyi bayan ƙarya ya bar gaskiya, ya Allah muna roƙo a gare ka, dukkan 'ya'yan da haifa koko zai haifa, Allah ya ba su 'ya'yan da za su ci gaba da irin aikin da Daurawa yake hanawa koko yake yaƙa. Don Allah na annabi ya ce mana amin. Daurawa sai da ya zauna da hukumar mutanen TikTok, kuma ya zauna da 'yan fina-finai, ya ja musu kunne, ya ba da shawarwari, inda ya ɗauki kuɗinsa da kuma kuɗin sauran al'umman abokan aikinsa suka yi rabon ₦2,000 wa mutane domin a cire musu raɗaɗi kuma a kyautata musu su samu kuɗin motar zuwa da na koma. Sheikh Daurawa, Allah ya albarkaci rayuwarka, ya albarkaci ahalinka, ya kuma yi maka jagora, ya kawo maka mafita abin da yake mafi alkhairi fiye da wannan wanda ka bar sa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci.